The NDC. Today we'll be looking at Mahama's U-turn as far as COVID-19 is concerned. And of course, there are some other issues. Have you heard? Come on, for both the NPP and the NDC, Dr. Mahamudu Bawumia shi ke lead in terms of wanda zai zo ya riƙa musu tuta gabanin zaɓe da za a yi 2028. Sa'an nan Haruna Iddrisu shi kuma ke lead for the NDC. So these are the issues we'll be talking about, looking at Galamsey too. Galamsey kuma fira ne da har wayo ana yi whether or not this government should declare the state of emergency while the turbidity levels of our river bodies are skyrocketing. Issues da mu discuss kenan yau a kan shirinmu na Tsarin Safiya, shashin shirin inda muke tattaunawa kan batutuwa da suka ƙunshi siyasa. Sannun ku da zuwa, gentlemen. Na chairman, Me kai what kake zazzana?
Yes, sir. Sometimes ina son zana when I'm speaking, I speak on authority. Yeah. Because you see something and then you write it on paper. Kamar yadda ake hutuban nan. Yeah. Because in ba ka rubuta kan takarda ba, you ka kauce.
Kamar yadda ake mai hutu ba.
Yeah, because na sai na tambayi malami.
Na.
Malami na was working with him in Saudi Arabia.
Na.
Kuma hafizi ne. Sai na ce mai kaman kai hafizin Qur'ani ne. Me yasa kuma za ka yi hutuba kuma sai kana duba cikin wannan takarda?
Na.
Sai ce min kaman abin da sake rubuta ne, kar ka deviate from abin da za ka faɗi. Do yana kan kawo. Eh, amma in dai it is on paper kana kallon nan, baka deviate kuma ka end with the time. Eh, amma yana kan kan nan, maybe you can go beyond the time. Eh, saboda shi yake abin ga. So from that place I've learned something from him. Kamar if I want to speak on topic, it's good for me to have it on paper so that one by one, kamar yadda President Mahama ya deliver speech in America, you understand me? So everything is on paper, one by one by one. So saboda shi ne rubuce-rubuce na ya saba mini. So saboda to guide my communication skills and time factor and know what I'm talking about, what time and when.
Yeah. All right, chairman kenan, Alhaji Sewa.
Na ka kira ni, ina jinka.
Oh, shigo, shigo.
Ok, rubuce-rubuce. To, na farko dai muna gaida masu sauraron mu wanda suka bata lokacin suke ji mu, Allah saka da alheri.
Na.
Wannan gida kuma mai albarka, ma'aikatan gidan, Allah ya taimako. Allah ya ƙara ilimi da ƙarfin zuciya da basira na aiki. Mun ƙare wannan shi in gaida manyan party na NPP, ina gaida su, abin da ya kama kan su former President Kufuor, former President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, zuwa ministers shi, zuwa MPs, har ya zo ya kai kan manyan party da yake su JFK, mai gida na Chamai Masaudu, yake Chamai Buga-Buga. Ina gaisuwa, gaisuwa na musamman zuwa ga Moses Abo, the incoming national organizer, in Allah ya yarda. Alhaji Masaudu kuma yana kan takara da in Allah ya yarda zai zo first vice chairman da yardan ku NPP delegates. Mun ƙara wannan U-turn about John Dramani Mahama about COVID-19. Wani abu ne da yake kaga duniya ko me za ka yi, ka tsaya tsayin daka, ka yi gaskiya, ka yi adalci, ka faɗi ma mutane abin ga yanne yake, amma ni na zo ga yadda zan magarce shi. Amma kana ganin abin nan gashi baki ne, amma saboda siyasa shi ka ce kamar ba baki ba ne, ja ne. Wannan ana kiran shi yaudara. Ko abin ga 419, ko ya Turawa ke faɗi, ko trickster ko
Trickster.
Trickster.
Ka gane ko? Irin wannan John Dramani Mahama, current president, ya yi ma Ghanaians kenan. Me ya zo muna ƙasan nan, lokacin da aka vote aka ba NPP first year, kowa ya gani iyaka gwargwadon da NPP ke tafiyar da ƙasan nan. Ana cikin tafiya, wannan abin al'ajabi ya sauko ƙasa, duniya duka baki ɗaya, ba Ghana kawai ba ne, duniya ne duka. Aka yi abin da ba taɓa yi ba, in ma an taɓa yi ba zamanin nan ba. Musulmai aka kulle ka kowa ya je masallaci, Krista ka kowa ya je coci, school an kulle, ma'aikata an kulle. Ya taɓa hajjinmu da muke zuwa Maka, yana cikin filafilan addininmu, ko ba haka ba? Amma ko shi an kulle. Kasan mutanen da suka yi niyyar za su yi haji su cika wannan filesin sunan da cikin wannan lokaci suka rasu. Amma da yake kaddara ne ya riga fata, Ubangiji shi ke abin da ya ga dama. Ya bar wannan ciwo ya zo, ya zo ne ya jarabci duniya ya ga ya yake. Bayan wannan nan ciwon nan da ya zo nan, shugaban kasan Ghana ya yi abin da duniya yawanci ba su iya sun yi ba. Even American, UK, France, Germany ba su iya sun yi ba. Ma'aikata sun zamna gida fiye ga shekara ana biyan su. Wani kasan mun gani wai ba a biya, wani an musu ƙoƙari an ɗau an biya rabi, wani an yi ƙoƙari an raba uku an ba su guda. Ka gane ko? Amma shugaban kasan Ghana lokacin na mulkin NPP, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ya ce a'a, ma'aikatan nan ba son su ne yasa suke zamne gida ba, wani abu ne ya zo, amma saboda ci gaban ƙasan nan bari mu yi me, mu yi ƙoƙari mu biya su. Aka biya su. Wannan lokaci ne in zaka tuna har light an bar muna free wannan lokaci, ruwa an ba mu free. Da yake mai girma, mai martaba, mai daraja John Dramani Mahama yana neman shugabancin ƙasan nan, da ya zo ya kai lokacin kakani kayi, ƙasan ya yi ƙarfi, duniya ko ina kowa na kuka. Ya taɓa Ghana wajen John Dramani Mahama ya tashi ya ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, wannan COVID-19 ba abin da ya affect Ghana. Da lokacin nan in za mu tuna, even UK, Germany, in ka shiga store, Malam Fari, za ka je ka sayi mai kai da kuɗin ka fa, ga man nan aje, ka ce da ka sai biyu uku, she ka ji ba a baka guda, za a baka saboda dan uwanka kuma ya iya zo ya samu wani ya siyi, don kuncin rayuwar da aka shiga cikin wannan lokaci daga duniya. Shugaban kasa lokacin nan yana jagoran NDC da yake neman ya zo ya yi shugabancin kasa, ya karyata maganan da NPP ke faɗi, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, wannan bai bar economy ya yi menene menene. Kaga gaskiya, wani brother na ke faɗi min, wo malamin su ya gwada mai ba, in kana tare da mutum kowane time in mai gaskiya, in kai ma mutum ƙarya, gaskiya ya guje ka shekara 20, ya ga kaman gaskiya ka faɗi mai zai komo. Amma kai ma mutum ƙarya ya bi ka shekara 30, shekara 30 nan in ya ga kaman ka mai ƙarya ya guje ka, har illa masha Allah, ko lahira bai ya dawo ku gamu, don ya gan ka, ya ɗauke ka, ya san ka kai maƙaryaci ne. Lokacin nan da muka shiga yanayin kakani kayi, mun bar duniya ko abin ga Ghana kowa ya fahimci. John Dramani Mahama ya ce ba gaskiya ba ne, ƙarya NPP ke yi, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bai san yadda zai tafiyar da mulkin shi ba ne, shi menene menene, waye mutu waye tashi, na aka bi aka zo aka gamu nan ga yau da Allah yake karimu rahim. Allahu akbar, Ubangiji bai kuskure, abinda Ubangiji ya yi duka mai kyau ne. Yau nan Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yake duka yana munna yana dariya, ina Dr. Mahamudu Bawumia yake yana munna yana dariya, kaman ƙaryatar wanda yayan shi John Dramani Mahama ya ƙaryatar da shi lokacin takara, gashi yau ya je ya tsaya duniya duka, because UN General Assembly aka je, duniya duka ke wajen. Bayan duniyan da ke wajen nan, kowane ƙasa kuma ana kallo. Da ya zo ya tsaya ya ce gaskiya ne, COVID-19 da ya zo ya affect duniya, especially ƙasan shi Ghana. Allahu akbar. Duba, Malam Fari, ina zaune da na ji wannan magana, she jikina ya min ziri. Ah, is it John Dramani Mahama ko dai wani magana ke baya da zai zo ya ƙara kan wanga magana da ya faɗi?
Na ga dai batun COVID nan ne dai yake gwada irin abin ga matsalolin da ya kawo cikin duniya. Na ce, Allah mun gode maka da ba bindiga, ba zagi, ba bulala, ba wuka, ba komi. Yau ganin daman shi, cikin ikon da Ubangiji ya bashi, ya je ya tsaya cikin magana, ya faɗi wanga magana, duniya duka kowa ya ga kama ya yaudari ƙasan nan. Ya tsaya ya yi wanga magana, duniya kowa ya ga kaman bai yi ma ƙasan shi adalci ba, da yake don yana neman shugabanci. Yau dai ya kai mun fahimci yau masu saulara, lokacin nan muna nan ga muka yi magana, shi ku tsaya kan maganan John Dramani Mahama, ƙarya ne, ba haka ba ne. Yau ba ni ke faɗi kuma bo wannan magana ya je ya kwanta, because COVID nan ya zo ya wuce ma somewhere 2023 zuwa, ko ba haka ba, 2023, 24, yau muna 25, almost 3 years back. Wannan ya ce ƙaryan na ya ce muku ƙarya ne, kuka yadda. Akwai musulmin da zai iya maka rantsuwa don John Dramani Mahama ya faɗi, wallahi wallahi na rantse da Allah ko Qur'ani na taɓa, ƙarya ne, COVID bai affect Ghana ba. Yau ga John Dramani Mahama da kanshin nan ya kuma zo ya confess kamar maganan nan gaskiya ne. Kafara ya kama ka, kafara ya kama ka. Ba kowane magana ne ya kamata mu musulmai mu tsaya kai muna gaddama, muna rantsuwa ba. A'a, politics ake yi. In samu hankalinka, akwai yaudara, kamar yadda tsohon abin ga shugaban ƙasa ya taba faɗi muna lokacin yana neman mulki, wo siyasa dai ƙarya kaɗan, gaskiya kaɗan. Ba ni na faɗi ba, shi ya faɗi. Lokacin ma bai zo ya samu kujeran ba.
Shi wa kenan?
John Dramani Mahama.
Ina ya faɗi wannan?
Yau ka zama hosta kenan. John Dramani Mahama ya yi wannan magana in politics, politics amma ya sam tro kakra na kure kakra. Ka shigo, ka shigo, kwatar da hankalinka mai gida, kwatar da hankalinka. Wanga magana mai yayi zafi ciki?
It's too low.
Wanga magana mai yayi zafi ciki? Kwatar da hankalinka tukuna, in ya kai kanka kai magananka. Ko ni magana kake faɗi munan nan, kai aka post ma maganan da zaka faɗi, kuma ka gwada muna nan ga duniya duka kowa na ji mu, kace in da ku zo ana baku maganan da da ku zo ku faɗi. Dan shi kwatar da hankalinka, in ya kai kanka maganan da aka baka ka faɗi ma masu saulara, sai ka faɗi musu. Ni kuma na wani ke faɗin nan, kaji, yi kwatar da hankalinka, maganan da nake faɗi mai zafi ciki? John Dramani Mahama ya ce kaman COVID karya ne, bai affect komi ba. Yau ya je tsaya duniya ya ce kaman gaskiya ne, ya affect. Wa ya tsaya kanshi da bindiga? Wa ya firgita shi? Ba wanda ya firgita shi, da kanshi ya je ya tsaya yake faɗi ma duniya duka kamar maganan nan gaskiya ne. Maganan da Nana Addo Dankwa Bawumia ya faɗi, mu su Alhaji Sayawa muka zo muka zamna gidan ga muke faɗi kamar COVID ya zo ya kawo kuncin rayuwa, ya kawo kasasi cikin rayuwa, ya kawo fitina cikin duniya, kuka ce muna ƙarya. Ka zamna gidan da kace ba gaskiya bane. Yau gashi John Dramani Mahama da kanshi ya faɗi daga duniya. Muna jin ka, abin da zaka faɗi in ya kai kanka. Shi ya faɗi. Masu saulara, wanda ke da nomba na, in yana da wannan video ya send ya bani, ko ku send ku ba Baina TV. Na John Dramani Mahama ya ce kamar in politics amma ya san diye no kura kakra turo kakra. Ba ni na faɗi na sa bakin shi ba, ba ni na faɗi na sa bakin shi ba, shi ya faɗi. Dan shi in muka zo muka zamna ko muna siyasa, na farko abin da za ka yi duniya duka, Malam Fari, mu tabbatar akwai mutuwa, akwai hisabi. Ba ruwan Ubangiji da wo politics kake yi, ka yi ma mutane ƙarya. Ba ruwan Ubangiji da wo politics kake yi, ka je ka yaudari mutane. In ba ka sani ba, ban sani ba abin, in ba haka ba ne ka yi shiru. In haka nan ne yanna yake, kai ma ka faɗi yanna kai ma hankalinka ya maka, shi ka faɗi, amma ba da ƙarya ba. Dan shi yau dai NPP nan muke duka da dan zo ga ya kamata in zuba powder ne jikina, in zo in zamna, don ƙaryan da su masu suka ɗora muna, suka ce ƙarya muke yi. Shugaban ƙasan Ghana, shugaban ƙasanmu John Dramani Mahama ya je ya wanke mu, ya gwada ma duniya duka kamar magana da shi suka faɗin nan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Don menene? Mun ce COVID ya zo, kuncin rayuwa ya zo duniya, ya taɓa mu Ghana, kuka ce ba gaskiya ba ne. Amma da ya te kafin ma ya zo ya yi shugabancin ƙasan, ya taɓa wannan magana. Malam Farin, kuntuna.
Na me?
Abin ga batun COVID, if is it UK ya te ko ina ne ya je, ya ce kaman gaskiya ne, COVID ya affect duniya. Sannan wanga kuma gashi na 3 years down the line or 4 years, shi da kanshi Ba bindiga, ba zagi, ba komi, ba kamfe ake yi ba. Shi da kanshi ya je ya tsaya ya faɗi. Dan shi ba ni na faɗi ba, masu dan shi maganan da ya faɗi muku, kuka zo ka zamna gidan ga kuna ta tada jijiyoyin wuya, kuna haƙiƙi ce kamar ba gaskiya ba ne. COVID bai komi ba, riban da COVID ya kawo menene menene. Yau gashi John Dramani Mahama da kanshi ya faɗi ma duniya ko ya kawo matsala, ya taɓa Ghana. Dan shi ni abin da nake da shi ne na faɗi ba. In ya kai lokacin siyasa ko muna siyasa, na farko mu bar batun musulunci mu, addinin mu ya dame mu, don ko ya za a yi mun mutu. Ba wai don kamar muna siyasa shi mu mance da inda muka fito da inda za mu ba. Shi ne maganan da nake faɗi. Akwai musulman da suka yi rantsuwa suka ce ba gaskiya ba ne, saboda shugaban ƙasa lokacin yana jagoran 'yan adawa ya faɗi, ya yarda da maganan shi, ya zo ya tsaya yake wannan magana. Ubangijin Allah ya fi muna, Ubangijin Allah ya fi muna. Amma COVID ya damu duniya. Yau NPP ɗin kake duka in munna kamar John Dramani Mahama, maganan da ya taba faɗi ya ce ba gaskiyan nan ba, yau ya faɗi ma duniya duka kamar maganan nan gaskiya ne. Dan shi NPP mu bamu da komi na faɗi, godiya muke mai, godiya muke mai da ya tsaya tsayin daka ya iya gwada ma duniya duka ga yanna abin yake. Dan shi Malam Fari, bari bar ma brother
All right, shigo ciki, Maestro.
Well, Malam Fari, first of all, ka san wanga initially da muka shigo, barin gaida yan Ayawaso North da MP na Honorable Jaja da matarsa Hajiya Farida Jaja. Ina gaida ku duka baki ɗaya da masu sauraron mu duka, masu kallon wanga television. Bayan da muka shigo initially, ka yi batun your viewers are increasing. Is that not so? Viewers na increasing.
No, That's not, that is not, it's not part of this conversation.
Yeah. It means kaman whatever abin da muke yi nan ga mutane na kallo. Kuma batun media is to educate, inform and entertain, ko? Malam Fari, batun President Mahama ya ce kamar politics in kakra, gaskiya kadan, karya kadan. I don't I expect you to ask him to withdraw that or to give an evidence or proof. President Mahama ya sai ce kamar siyasa karya kadan, gaskiya kadan. How can you take this comment on this network? Kuma last week I was saying something before zo kan pandemic. President speech ne ya deliver daga UN General Assembly now. Malam Fari, if you ina nan ga, Malam Fari, ina nan ga list na kan National Communication Platform kamar ba I was assigned to come here. Kuma as a serious communicator, when the party is sanka, any media house, any organization, before you go on media, there is abin ga ana zuwa a gamu a lecture ku on topics.
That's normal.
So my friend, you have to abin kamar ana faɗin ku zo ku ce kaza. Malam Fari, you cannot be expert in any area. So as a communicator now, we go on lectures on health, on energy. So when you are speaking, speak on authority. You cannot be knowledge of everything. Is that okay? So as a communication member, can as nanga, you don't even go their meeting. Back as well meeting. You don't have any briefing. So you can ka faɗi anyhow. Ka faɗi abin da ka gan dama kaman wurin zama a taya. Muna base a taya.
Point well made. Let's.
How will you be saying doing this thing to yourself? This embarrassment to yourself. Maybe you don't even, but they don't even acknowledge you, not acknowledge you as one of their members. And that's why you are saying all this thing. Man Fari, on COVID-19 issue. If you can recall, but on COVID-19 issue, there is now. This is a global pandemic. Okay? And NPP at that time benefited a lot sun samu kuɗi cikin COVID-19. The case on that time was irin kuɗaɗen muka samu ga, what do we use it for? What do we use it for? Me muka yi da shi, wani amfani muka samu kai? And compare other neighboring countries da suke kusa mu, Cote d'Ivoire, Togo, kaza kaza, they were even doing well comparing to kuɗaɗen mu muka samu. So NDC was asking so many questions kamar ba kuɗaɗen muka samu ga duka. Kuma ka san lokacin nan even other organizations sun an donate kuɗi da yawa. We even go to Bank of Ghana and take money. We get World Bank support. IMF, ko wani ba mu kuɗi.
You ask yourself, me ake da kuɗin nan? In 2022 Auditor General report, 12 million Ghana cedi cannot be accounted. That's why some of people are angry. Come on, why people will not be called to answer questions? Because if the Auditor General ya faɗi come on, 12 million cannot be accounted. 2022 General, I mean, Auditor General report on COVID money, people are asking questions. Kuma abin ga suna shi abin ga wani machine da ka aje airport that before you travel, there's something that they call it, ka biya wani kuɗi on abin ga wannan company nan da aka kawo na airport. People are even asking kamar nawa Ghana ke benefit from that. Nobody is denying the fact kamar ba COVID bai kawo. If you in ka read abin da ka ba mu nan, that's why reading is very good. President Mahama ya bar mu a duniya sun san kamar ba COVID-19 nan, it caused a lot of people lost their jobs because kaga yanzu aka what is private company sun lay mutane because of the that and the lockdown and everything now sun lay mutane. He made it that emphasis. Yes, but that does not mean kamar ba it is vindication, kamar ba, oh, abin da fa lokacin nan people, mutanen da suke sauraron mu, mutane suke Ghana suka decide on 2024, they know what happened at that time. They know, su sun sani ai, because to whom much is given, much is expected. We get more than 30 million Ghana cedi at that time. Kuma at that time we were told kamar ba ruwa da abin ga electricity net was free. Later Kojo Nkrumah on Joy News sai ce kamar ba at that time they did that because of being a COVID-19, but it's not free now. People have to pay back. On Joy News, Kojo Nkrumah Oppong they say you have to pay back because it is free for that time, but it's not free for the utility service on non companies, and you have to give them their money back. Look at it now, people were locked down and yeah, by after economy, that's why it was free. But now you have to pay. And you can recall that people that time, people, when the bills are start coming, can come go some increment because of to top up to a biya wannan abun nan. So we all know audios now around. One of the NPP PC in, is it Sagnarigu or something? What a matter. She was then the vice chairman of that region, saying that she was giving part of that money. She said it, and the audios were going all over that place. So in the President Mahama, ya bar doing second ba gaskiya this is affected even globally. People are complaining because of the COVID. People are laid out. It brings some poverty. You understand me? Amma as a president of that time, you have to turn things around. Amma for when something happen in your studio, you go in your institution. As a leader, you have to know how to turn things around. And President Akufo-Addo ya bar ko ya san duniyan ga duka kaman ba COVID. Shi ya sai da zai bring back the economy back. But he cannot bring the lives back. He said it on one of the I mean, fellow Ghanaians being a says. So clearly, this is not victory for you. It's time for you to know. Come back where we are now. Now when man na low below belt now, people will not accept it. People will not take it. They will not even take you serious because people have made their verdict. They have judged it. You understand me? Ah, do you think I'm for abin da muke faɗi nan nan means wanda ke kallon mu da ke cikin gidajen nan, he doesn't look at what we are saying? People know privilege muke danga does not make kamar mun fi kowa sani ne.
No.
You understand me? So in all, in President Mahama ya make me proud in America. What will even benefit our Ghanaians? People will not even talk about that one. But matter of fact, before we will talk about yanzu za mu je America 3 months visa. You understand me? Now when he went there, you know what happened? Now it is 5 years. Is that not okay?
It has always been 5 years.
Yeah, but they say that Ghana is one of the countries that aka ce mun kaman ba they are going to.
So kuno ka zo aka kai shi 3, aka kai shi 3 months.
Yes, and there's a reason why they said so.
So we give you credit for that.
What I'm saying, and there's a reason why they say so.
No, I'm saying we should give you credit for.
What I'm saying, One is abin da aka ce kamar Yeah, because they reverse it.
We should give you credit for. So we should give you credit.
Why not? Ah, Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari, you see, sometimes ba, in dai kaga mutum bai understand magana ba, then he's laughing out of his ignorances. Isa yanzu aka ga the whole world an ce kaman ba, 3 months za a ba mu visa yanzu haka.
Akwai dalili.
Akwai dalili.
Dalili nan da aka kawo nan kuma no ku no kuka kawo.
Yeah. Sai
Fault kuno ne, your foreign minister went all over the place. Aka ja kunne mu, aka ce an rage visa nan to 3 months. Shi yanzu shugaban kasa ya je wurin, Aka je aka yi magana, aka kawo shi back to where it was. There's no credit to be given to you. In any case, it was already 5 years.
Yes. So if If yanzu akan ga Ghana is a sovereign country ko Nigeria, because of maybe visa da ke muna zuwa America na, we be limited abin da mu za mu faɗi.
So the credit them back. You are not getting me.
You are not even getting me. We be limited abin da za mu faɗi.
No, I'm talking about credit oh.
Yeah, the credit is that come back. If
If abin ba shi nan, shi ka je ka kawo. Wannan ni ban ni na zamna nan bai credit. Amma abin da yake nan da shi kai no ka zo cikin fade-fadinka da maganganun da kake yi, shi ba ina zuwa, shi ba aka ja kunninka, aka rage abin, aka kawo 3 months. Shi yanzu shugaban kasa ya je wurin, ya je yi magana, aka kawo shi inda yake dama, shi ka ce in baka credit.
So does it come up?
For what reason?
Fadi fadi na foreign minister yake faɗi, honorable yake faɗi, what is wrong about abin da yake faɗi wannan?
Fade-fadin nan.
Eh, what is wrong?
What is wrong is that an kawo rage 3 months.
Eh, so ina objective objective analysis, fairness to Ghanaians.
If there is nothing wrong, da ba ragewa zuwa
In dai ka doki magana
Why don't you want to agree that there is no credit to be given? Sometimes, Chama, you drag things that you shouldn't drag.
No, I mean, Maybe maybe you Maybe you are not happy.
There's no, you can talk about, see. Happy about what?
We are not happy that it has been back reversed back to.
Look at where you are taking it.
I don't mean you are not happy.
Who is saying I'm not happy?
I mean, they cannot happy now. You see.
Who is saying I'm not happy?
You see, sometimes,
Who says I care? Me, I don't care. I'm only telling you that there is no credit to be given. Something is 5 years. You come, they take it to 3 years. You go talk to them, they bring it back to you. You say I should give you credit.
It means Abin da kuke take faɗi wannan is saying the right thing.
Credit for what?
So when they go back,
Ja akuninka. You are saying that shugaban kasa ya je ya yi magana, you maganan ka no nike doko. You see, chairman, sometimes I always have issues with the way in kana submission na shigo ciki kake dokan shi. Wannan yana submission na shigo ciki, you continued making his submission, but you always want to argue. You see, then when you are arguing like that, there's no credit to be given to you.
So
What credit? There's no credit.
What is my purposes of being here?
No, there's no credit. You make it to the viewer look like I'm arguing with you, but I'm not arguing with you. I'm just pointing it out.
They can even make
If you think that there's credit to be given, continue your submission.
Very well, there's a credit to be given.
So that's it.
Because
But you always pause the submission, then you argue, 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 argue on the same matter.
No, Manafari, with due respect.
You always argue. Always, every day when you come here, chairman, you end up arguing with me. On last week, let me cite an example for you. Last week, muna batun maganar da Felix Ofosu Kwakye je kan, which is favorable to your government. And you were saying something, I was drawing your attention to it. Come on, communication minister ma ya je ya gaya haka, which backs your point. So you can even quickly jump to what the communication minister is saying and move on. See, it took me and you, it took me and you almost 20 minutes back and forth, back and na zuwa. I know what that thing cost me. Yeah, it costs us because you create the impression for the one who is watching as if I'm arguing with you. Meanwhile, that matter, ni na yi magana ne help submission ka, because kana gaya wannan magana da kake gaya wannan, whether it is right or wrong, why it is about the NDC, you have to defend it. And when we opened the phone line, you heard what the viewers were saying. Kaman dai ina zamne na ni na ita da ni ba. When you guys are talking, the only instant I will come in and talk is that and say something when you are saying something that is not there. How can you tell me that you come to power, ka zo ka meet abu ana ba mu shi 5 years? She foreign minister ka zo, he took a lot of decisions, ya kulle embassy duka, or you don't know about that?
But you know what happened before?
I'm coming.
Yes.
I'm coming. Whatever happened, ba mu taba ji ba kaman wani abu ya happen embassy, there are individuals who did it, then you shut down the embassy. Who shut down the government because there is a corruption case? Do we shut down government because there is a corruption case? Or we shut down a ministry because somebody is at the ministry has done something wrong, so we shut down the entire ministry? Nobody does that. But he took that decision. Wani maganganu da ya yi, America dama sun buɗe bakin su suna jiran su cije mutane, sai suka rage, ya zo 3 months. Fast forward, shugaban kasa ya je wuri. We don't even know what the president went and discussed with them, and you are saying we should give you credit for something that was there. Aka karɓi hannunka through your activities, aka karɓi through your own actions, aka karɓi hannunka, an kuma ba mu shi ka ce mu baka credit for what?
Okay, fine.
So we at this point then, what I expect is that, oh, mu dai mun ba su credit, then you move on with your submission. No, but don't argue with this simple fact.
Kagan kaman kowa da way of his analysis.
No, but yana when no, No, when it happens like this, you see, as also a moderator on this show, I'm supposed to point out.
And understand of the issues.
In kana magana ka gaya wani abu da ba shi ciki. In ka ce mi an ba mu shi 5 years, ni na ja hankalin mutane na bai san kama abin dama 5 years ne. You were trying to make it look no, you were trying to make it look as if kamar 3 months ne aka ba mu 5 years.
No, people No.
So we should give you credit. Meanwhile, abin nan 5 years ne dama. Aka kuka kuna kuka yi abubuwan kuno aka rage to 3 months, shi yanzu aka ba mu 5 years na ba cikin kana magana na kama abin nan dama.
Malam Fari, Malam Fari, you see, You see, Malam Fari, kaga muna discuss batun binga.
Politicians. Let's go, let's move, go on.
Muna discuss batun UN General Assembly. And it has been matters arising. Ba batun COVID-19 kare yayi ba.
I'm saying that you can talk about the fact that, oh, there is alheri ya fito ciki. Shugaban kasa ya je America, one of the things da ya yi ne ya je ya yi fira da su. Yanzu ma Trump takunkumi da ya ajiye kanmu na an ɗauki wannan takunkumi.
That is a credit.
Oh, saman kuri. I can only see, I can only give you the credit in ba shi nan. Abin na nan iye iye da fade-fade ya ba aka ja aka rage. She aka ja aka ba da hankuri aka ba shi ka ce in baka credit for what? For solving a problem that you cause.
Yeah, it's not a problem that we cause. Abin da Okudzeto ya faɗi ya wadi.
Okudzeto nan bai na yake aiki ko yana aiki?
No, Malam Fari, kagan issue ga it's a very simple, simplicity.
yana yi ma shugaban kasa aiki.
Ka understand ko?
Yes, let's go.
Apart from the
Ban sa baki na ciki kuma.
Yes, apart from the kuka choose ka ba mu topic on the abin ga COVID-19.
Let's go, don't let us go back. Let's continue.
Because you abin ga and select and choose come back. Okay, this is what you're going to discuss. Amma ni na general view na.
No, we didn't select. See, we didn't select. You see, you are going somewhere to which is, you see the impression you are creating. We didn't select. If it is good, you are here defending everything Mahama said. Come on, Mahama ya ce COVID-19 na ya kawo muna wahala, ba komi bane. And you said, you gave a lot of examples. I was listening to you. You spoke for like 15 minutes. You were giving examples.
I'm not
Yeah, I have a time here. I was giving example. You gave a lot of examples. I was listening to you.
So the issue about 5 years, you have a problem with that.
You see, Yanzu haka kai no kana rubbish examples in da ka baye by saying that we chose, we selected and chose.
No,
We selected and chose what?
Give us a topic. So in all in now, but in COVID-19 now.
So you agree with Mahama that COVID-19 ya kawo muna damuwa?
It's a global something that we have seen. Amma the leadership of that time failures. They misuse the money, and up to today, some people are even calling.
But John Mahama didn't say this.
What I'm saying is that
John Mahama wey COVID-19 na ya ban economy mun na ya zo ya yi wasi da fight against poverty na tsawon shekaru 20 da muka yi. Because of COVID-19 ya ban mun koma baya. Ya ban, in fact, ya bar duniya ya koma baya har da Ghana ciki.
Including Ghana, yes.
He didn't say that in what he said. He didn't say that gwamnatin ga ya zo ya yi kaza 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 kaza, because point da kake make ne in opposition, when they say COVID-19 ya bar tattalin arzikin kasa ya ji baya, abinda kuke yi ku rubbish maganan su shine ba COVID-19 bane.
Ƙarya ne.
Karya ne.
It's a bad leadership.
Ina zuwa, bad leadership. Kun rubbish. Ba wani mutumin NDC da aka tambaye shi ce eh, COVID-19 nan shi ya bar kasan tattalin arzikin mu ya tabarbare. Always you say that COVID-19 bai yi komai ba. That time you were even citing example, kun ce muna Ivory Coast kuma COVID-19 ya zo wuri bai musu komi ba.
Amma duka da economy,
Bai musu komi ba, but that was not even true because Ivory Coast also suffered. Ina zuwa.
Even better.
Ivory Coast also suffered.
Oh, no,
Ina zuwa, ina zuwa. There is no single country the COVID-19 na bai taba shi ba. Even the giant, oh, ina zuwa, the giant of the world's economy ma, the world's economy, ko su ya taba su. That was your defense. She fast forward, you are now in power. Then the president is telling us COVID-19 indeed affected the economy. He didn't even say that. He said ya zo ya share fama da muka yi shekaru 20, shekaru 20 from now, wani year kenan, wani year kenan.
Shekaru 20.
Around
We are in 2025, so 2000.
Yes.
Wato tun lokacin Rawlings.
Yeah, no, to Kufuor.
No, lokacin Rawlings ai Rawlings ne. Kufuor ya fara from 2001.
Yeah.
Tun lokacin Rawlings.
Ƙarshen Mulkin Rawlings.
Tun lokacin Rawlings, fama da muka yi Ghana ga duka na ganin cewa an kawo mu mutane nasuwa, tattalin Arzikin kasanmu ya samu ci gaba.
Da ci gaban ƙasa.
According to John Mahama, wai da COVID-19 ya zo ya share duka, ya zube.
Kuma ba Ghana kawai ba.
So, and you said that we shouldn't ask the question that then what did you see when you were in opposition and you were blaming Akufo-Addo for the economic challenges that shi Ghana
So wannan na breakdown Yeah, saboda na breakdown na bakan nan. As a leader, ya bari ko ya san kaman ba abin da ya faru ga, he knows how to bring back the economy back. Amma rayukan mu ne bai kuma back. And what do we see? With all the money that we get from the donors, what do we see? That's the example kaman ba 2022 Auditor General report where 14 million cannot be accounted of public money.
Auditor General baka na this year.
But not this year.
Baka.
Yes. The this year was taken from 20.
Baka na this year, baka na lokacin da Mahama ke kan.
Yeah, you can give it all to me.
Every year Auditor General report na kawo kuɗi da baya account.
Specifically on COVID-19, nike back now. You can draw your conclusion in any area. I'm not specifically on COVID-19.
An ci kuɗin ne without accounting for it.
Yes, that's what
So what is your government 9 months into power?
That's what I'm saying. People are worried. Come on back. Ka bar mutanen ga barayin ga na yawo waje.
Then it is not true.
What is not true?
No, if it is not, if it is true, your party, you ride on the on to fight against corruption when you were in opposition. Kuka ce kuka zo kun yaki corruption, kun kama mutane. When you came, aka set up oral na yawo. We all saw what they did. At the end of kuka ce muna kuda akwai kuɗi wa 20 21 billion da za ku iya ku kwato.
Yeah, retrieve, yeah.
And then up to date, you are talking to me about COVID-19 and Chikudi, we are not getting it.
Let me promise you.
What are you trying to tell us?
Let me Promise you on this platform.
Yes.
Let me promise you on this platform. Come on, a lot of cases are ready to go. President Mahama, when he engaged the media, you have to go.
There are a lot of cases.
Cases.
That's not the first time he said that too.
Oh, when did he say so? He said, it's time to engage the media officially.
No, but Mahama my brother.
And the 8 months. You see, You see, if he said it is not the first time he's saying all
Mahama doesn't only talk when he's engaging, when there is a media engagement. Mahama talks. Even yesterday, he talked in America. And anytime he talks, he says something.
Hey, what I'm saying What I'm
So you can't say that Mahama has never talked about corruption and the people that are Jakun.
Na ce ba, Malam Fari, you can cite your own.
He only said it when he was engaging the
You can cite your own. Kai kai magananka. He said it. You tell me kaman ba ya je wuri kaza, ya yi kaza ya
But I'm surprised at what you are saying.
No, what I'm saying is that
Are you trying to say that tunda Mahama ya hau karagar mulki bai taba batun mutane da ja kunnin su ba, ya yi wannan magana ne lokacin da ya engage media kawai ya yi wannan magana?
Ni argument na factual argument.
Unfortunately, you are making the argument here, so we are having a conversation.
Yes. Na base argument na on the day he engaged, he said first time in his government, 8 months. Engage the media. Say no quote come out. He made it clear to the whole people. Kamar ba cewa kamar people, the AG is ready with cases to go to court. That tells clearly kamar ba.
This the same AG?
Yeah.
AG Ngano.
Yes, but who is the AG? Yeah, you see.
You think this AG?
Do you have any AG again?
You think this AG is serious?
Maybe that is you.
No, I'm asking you a question.
No, you can say whatever you want to say.
I'm asking you, it's a question.
No, you can say whatever you want to say.
Ah, So I can't ask you a question.
You ask me a question, I say
I said, do you think that this AG is serious?
Maybe you can choose to believe whether it's serious or
I ask you a question, then you are saying I'm saying it. It's a question. I can't ask you a question.
Not. You one of the finest AG that we have. One of the finest.
Okay.
A law lecturer.
I'm not saying.
Former deputy AG.
You see, I chose my words carefully. I'm saying, do you think he's serious?
Maybe do you also think he's serious?
Oh yeah, he's based on what you are saying.
So if he's serious, why are you asking me again? Let's say President Mahama. Maybe you have your own AG that you have to see. Unofficial AG. The Kasan Kamamba is one of the best AG that
Because cases in the table so far, Adu Boahen case, this it's not the same AG. There is yeah, cheap. Yeah, it's 60, is it 60 40?
Kwabena Duffuor, case Kwabena Duffuor.
Shikenan.
It's not the same age.
Yeah.
The same age da ya ce bai da interest cikin case Saglemi.
So so Isn't come you have a friends as a lawyer, okay?
That's the same age.
Maybe you may have friends as a media, as a lawyer. Whatever he did, is it anything against the law?
That's it. What?
Whatever the nolle prosequi, yeah, enter on some cases in now, based on reasons they buy it now. You can ask one of your friends' lawyers, is it against the law?
No, it is not.
And so what are you talking about?
It is not.
What are you talking about? You understand me? Anything that he does is according to the law. And when you come to law, Yes, the law is the law.
So now it's about the law. No, it's not about morality.
When it comes to that, No, when it comes to the law, you can't take that man out. Yes.
So ya doki gerrymandering an doki law na aka
No, you can have your own interpretation.
Ka sake Duffuor da
You can take your own interpretation, even from the opposition lawyers.
Ka sake su ka kare shi ka je ka shi ka je ka kama wanda ba.
Nace ba, You can have your own interpretation. Even under Akufo-Addo, some of the cases we are having batu yaro.
Na baka time pa.
Yeah, yes, yaro yes.
Don na interject ka, na baka.
Yaro na ya sunan shi ma ne abin Dominic, oh, NPP lawyer na abin AG ne ya sunan shi.
Ya dame.
Yes. Have you seen he entered some of the nolle prosequi under them, and it is law and law allowed.
Kanwa. Kanwa wa ya zo ya iske kotu ya ce na sake ka? Kanwa faɗi TV kowa na kallon ka.
Tashi kan kujeran gan baka ne.
Da nake yi ya shigo min, ba ka ce komi ba.
Na stop shi.
Ba ka ce komi ba.
Na alare shi.
Maganan da yake faɗi maganan da yake faɗi na wanga magana ba gaskiya ba.
Na alare shi, Na alare shi ya bari.
To.
Shi sa kai ma kai naka ba alara ba ne, magana na shi sa bari.
Wanga magana ba gaskiya ba ne.
Malam Fari, Malam Fari. Kagan, you are the host, and I thank you so much for that. Are you saying kamar under President Akufo-Addo, is AG have never entered any nolle prosequi?
Wannan kai ka gaya, so shi ka ba mu example.
You have never entered any nolle prosequi.
No, but you said it, so you give us an example.
Because sometimes you say when something I'm saying something that you see that is not true on your platform, you can't eat. You understand me? So in actual fact now, let's expect.
Ba komi ke come in ba.
Okay, that's I hear you. I hear you.
Oh yeah. Oh, da yake magana nan yayi magana da I didn't come in.
I hear you. I hear you.
You, when you started, you said a lot.
Yes.
You spoke for almost 50 minutes. I didn't interject you.
Yanzu hakan ga almost 25 minutes kenan.
I have my time here. Me, I have my time here.
Baka duban ta muna duban 25 minutes.
Kai magana for who says I agree with whatever you were saying.
Malam Fari, Malam Fari.
Sometimes I will just allow you to flow. But me, abin da ban so ne ba. In kai wani magana da ba shi ciki, na draw attention kan ka ja shi ya zama banter between me.
You see, Malam Fari, sometimes but we also learn from each other. Is that not okay? When we come to a media discussion, kind of that cool. So in actual fact, now where we are today, a lot of people are worried. Mutane sun damu the cases in the state pending. We can pay on that. Wannan dai ban ce ba we can pay on that, but that's why the oral come. We want to retrieve being the looted and whatever corruption that we think we are fighting. And we are waiting to see that. Ni na doki President Mahama maganan shi nan very serious, and things will happen. We will come back to on this table. In the AG ya fara prosecution now. Is that okay? You say, come on, na zo na kan platform. Amma AG, Attorney General, whatever he's doing is according to the law, and the law is the law. I rest my case.
Malam Fari, communication, party duka na da communication shi. An yadda da ku ne aka asanin ku kute don an san hankalinku. Ai kowa ya yi zo ya zamna ya yi magana. She mu muka samu opportunity, party mu ya cire mu. Ba yanzu dan zo in zamna kan TV ana text min maganan da ya kamata in faɗi ba. Dole ka kauce, ka shiga ina ba daidai ba. In an tambaye ka question, ka dinga tafiya, ka je nan ga, ka bi nan ga, ka bi nan ga. If in maganan ka ma za a gyara ma, tunda partin ka ya rubuta maka magana, je ka faɗi ko me za a faɗi maka, hankalin ka bai ɗauka. Abin da muke ciki kenan. Ba wa kaman party na ba su san da zama na na zo na zamna nan gaba. Never. Party na ya san da zama, ya yarda da hankali na, ya san kaman topic. Malam Fariye, masu saulara, Malam Fari, in kuka ba mu topic party abin ga communication kuke ba mu kuke ba. Dan zo nan party na bai san ga topic da dan zo da shi ba. Ka fahimci magana na ko? Party na bai san topic da Baina TV suka bani wo yau in zo in zamna ba. Amma
Cikin ikon Allah, ilimi kaɗan da Ubangiji ya bani, da wayon da ya bani, da fahimtar da ya bani, da bin siyasan da ake ciki, da maganganun da ke tafiya cikin ƙasa, muke koya, muka zo muka zamna mu iya mu faɗi wani abu da masu saulara kuma ke fahimtar mu.
Wannan kai kaje ka tono shi.
A ba ni na tono shi ba.
Kai kaje ka
Ba ni na tono shi ba, zane yake yi. Ka gane ko? Gashi nan shi ya faɗi muna nan ga last week kama wai in da su zo ana ba su maganan da ya kamata su zo su faɗi.
Eh, su nasu Kenan.
Ina zuwa. Ina zuwa, nasu kenan, nasu kenan.
Nasu kenan.
She na ce ba maganan da aka bashi shi zai faɗi, in ban da wannan bai da wani maganan da zai faɗi. Masu saurara sun min shaida. Duba, in ka tambaye shi question guda inda yake bi, don ba shi ako ba, bai yi magana kai. Masu saurara kun min shaida, in ka tambaye shi magana kan maganan shi mawo da yake don babar ya zana ba, in ka gyara mai magana shega ya faɗa wani waje ya dinga zuba kenan. No, ba haka bane. Duba, kaga siyasa ba batun school kawai bane o. Ka gane ko? Siyasa ba batun school kawai bane, hankali ne. Ka fahimci ko? Hankali ne. Da shi ka zo ka zamna nan ga, ka zo ka zamna nan ga, kana magana anyhow, kana magana anyhow. In ma ana correcting ka, she ka shiga nan, ka bi nan, ka bi nan. Batun da kake faɗi wa batun COVID-19 bai da need, bai da need. Me ya kawo shugaban kasa abin da ya wuce 3 years back ya je ya tsaya duniya yake wannan magana kenan? In dan ɗauki maganan ka kenan, shugaban kasa ma bai sa abin da yake ciki ba. Haka ka faɗi nan ga akwai tape, kana so abin ga don ba ka rubuta wannan ba, kaga da ka faɗi ba Yana ma dariya.
Kaga yana ma dariya.
Masu ji sun fahimci. Kuma akwai tape, kana so a koma back maganan da ka faɗi kenan.
Can we
Da shugaban kasa ya je ya zamna yake magana, maganan da yake yin nan, ya je ya zamna ne yana magana about COVID-19 da ya zo duniya, problem da ya kawo, ba batun kuɗi ba. Batun kuɗin da kake faɗi ya min daɗi, har ka iya ka kira wata wo an bata kuɗi. Mulkin NPP na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aka shiga COVID-19, ya cire kuɗi ya raba ma Ghanaians bayan light da ya bayar free. An taɓa yin shiga nan ga.
Ana gwada kun ci kuɗin wani don
Eh, da muka ci ba, da muka ci.
Maganan matan nan da ta zo ta yin nan. Maganan nan kai maganan nan bai baka tsoro ba?
Kaman?
Maganan oh, an ba su kuɗi suna jan rarrabawa, suna cici. Ko baka ji
Malam Fari, Allahu akbar. Yau muna kasan nan ba.
No, kai baka ji wannan magana, baka ji wannan magana da ta yi nan ba.
She aka shiga kwancin ba. Ai shi yasa na sarkafa wannan magana.
Ta yi magana kaman har party ma suka yi fushi da ita. Kaman ta yi
Eh, wo an raba musu kuɗi, ko ba haka ba?
Ana raba kuɗi.
Ana raba kuɗi. She nake faɗi maka ba.
She su suka ce su ba su ba wai ba su ba wai suna da problem with the fact that kuna cewa COVID-19 ya kawo damuwa ba. Wai suna da problem da ku ne domin an samu kuɗi, kuma kuɗin da aka samu nan kuma raba kuka ci cincinga da shi.
Ehe, shi na shi ra'ayi kenan, ko ba haka?
A'a, ra'ayin NDC.
Shi nake faɗin na nace shi na shi ra'ayi kenan NDC. Shi nake gwada maka ba, cikin wannan kuɗi ma'aikata sun zamna gida shekara ɗaya ba su je aiki ba. Mun ɗauki wannan kuɗi wani mun biya su.
Aka biya kuɗin ruwa.
Ah, ina zuwa, ina zuwa.
Kuɗin wuta.
Mun biya kuɗin ruwa, muka biya kuɗin wuta, kai har muka raba kuɗi muka ba Ghanaians, muka dafa abinci muka ba Ghanaians.
Aka kuma ci wani.
Ah, an baka kuɗi, me za ka yi da shi? An dafa abinci an kawo ma, me za ka yi da shi? Da mama ya je yake wannan, ya je yake maganan nan, ya yi batun cin kuɗi, batun problem ya zo. Problem nan da kuka ce ƙarya ya leading ku, kuka zamna kuka tatta da jijiyoyin wuya, kuka ce ba gaskiyan nan. Yau ya je ya tsaya ya ce gaskiya ne, ya kawo problem da ya koma back to shekara 20. Ka zo ka zamna nan ga kana bubu da ido don maganan da aka faɗi ma kaza nan, an tambaye ka question she kana over da ba. Ka zamna ka ce wo party na bai san da zama ba. Ban san abin da nake ciki ba.
Allah Bani read message ga.
Malam Fari, ta mun da
Na baka kuma na ka shigo. Ai, na ce na ce bani Na ce bari in read.
magana almost 30 minutes.
Ai kai ka fara magana, na je kan shi.
Ni magana na ma bai bai kai 8 minutes ba, na gunta na bashi.
Jiji magana na kai dai Oh, ji magana na.
Almost 30 minutes.
Abinda abinda ya sa ka gani da shi magana mu ya don na shigo cikin maganan shi sa na A kai naka ban shiga ba tun da ka fara.
Mu ma ai ka shigo. Yanzu da ma ka shigo mana ba kai ka ɗauko batun mun raba kuɗi mun ci kuɗi ba.
A ka ce yanzu. Saba.
Wannan dai ba su magana da ka ce mun ci kuɗi, ba su magana.
Allah will pay, wai Allah will pay, wai sunanta Rumaisha. Wai Allah will pay the NDC back for all the lies they told us to win power. Mahama will speak the truth.
Insha Allah.
Yusuf wai They are shameless. They are shameless. Wallahi. Is Mahama really serious about what he's saying? I'm really disappointed in Mahama and the NDC. Wannan wai Sani Mamman. What about LGBTQ plus? Are the imams in Zongo and chiefs quiet? Allah is watching you. You campaign against your fellow Muslim because of money. NDC will continue to use you forever. I think this has to do with the earlier interview we did. Talk is cheap. We NDC people have all of a sudden lost their memories. Assalamu alaikum, Malam Fari. Tell the NPP that he should stop throwing dust into our eyes. Mahama deserves the credit. If you, Malam Fari, don't give him the credit, it doesn't spoil anything because the world has credited him. He spoke very well. Who is talking about this? Was it 2 days ago? Yo, Rana.
Talata.
Yesterday, actually. I dedicated this whole program for John Mahama for the wonderful speech he delivered at the UN.
Monday.
Because me, I'm a Gaza advocate. So I don't know where this your message is coming from. That's not what we are talking about. Ko zo kuna jin shirin nan, ku ji da kyau tukun ku send message. You've not added your name. Da na sa ka cikin blacklist. Yeah, because in ka ji na ka send message, send message da ake firan shi. Nobody talked about bold speech Mahama at the UN Assembly, UN General Assembly, wanda ya kan Gaza. We are actually talking about the fact that an kawo visa da ake ba Ghana 5 years na, an kuma dawo da shi inda yake. Shi ce a ba Mahama credit. Shi na ce ni ban da credit da dan ba Mahama, wannan ban ba shi. Don dama wurin nawa yake. Ko ba haka ba? It is like NPP sun zo sun iske dollar 4 cedi, shi suka bayan abin ya hau ya kai 14 cedis. Kamin su bar mulki, shi suka kawo shi 4 cedi, shi suka ce mu ba su credit don sun kawo 4 cedi. I know you say the same thing. Ka ce inda yake suka ja suka kai inda ya kai suka kuma dawo da shi, shi sa ba su deserve credit. I know you say that. So muna firan siyasan mu nan, ya kamace ku ban mu yi firan siyasan nan da kyau, insha Allah. Teacher Constitution from Yamwase: we Ghanaians are gradually losing faith in the NDC government. I urge NPP supporters to refrain from internal attacks and focus on decent campaigning. After the primaries, let's unite behind the winner. Meanwhile, where is the 24-hour economy promised by JDM? What happened to the Nkokɔ Nketenkete policy? The 120-day Galamsey fight promise has exceeded its deadline. JDM and NDC owe Ghanaians answers on the critical issues. Greetings to Mr. Owusu Bempah, Ishaeso Kuka, JFK, and Honorable Mavis Nkansah Boadu. So talking about Galamsey, Chairman, are we declaring the state of emergency?
Well, in ka duba topics da ka bamu, I have it full here. Okay. As a matter of fact, when there's an issue, okay. Matter of fact, in akwai topic da ya gudana on matters of Islam za ka discuss.
Na
You understand me? Because you have opportunity to come here and sit on the seat, go talk about something about Islam now. Be a very good learner or something that you want to impress your viewers in now. Will you not consult any cleric, Islamic cleric, on some topics? Okay, that's by the way. But galamsey, da ka ba abin da ka ba mu, if I want to read it, they say they have sent me something. Because He cannot even read from his phone.
Oh, you are?
So you say they
Amma Allah ya bani basira na da nake magana masu wayo na fahimta.
Malam Fari, Wannan man da ka ba mu na ganna, he was addressing the media at Akosombo. Okay? As a stool administrator.
If you can read from your side, he's a stool administrator. So on his own, na yana fadiwa the reason why he doesn't now support state, I mean, state of emergency.
That agency na irin corruption da ke wurin.
Well, maybe you may know there's a corruption at that place.
Malam Fari.
Irin corruption da ke
Malam Fari.
No, bari yayi magana, yankuri ya.
Ni na yaki wurin na sani.
Malam Bari yayi maganan shi ya ce.
Ya rufe ido bai so ya ganka wo.
Time na tafiya.
Kagan kaman Malam Fari, Malam Fari, you see, let's take this program very serious.
Let's go, let's go, let's go.
Ya sami kagan in za ka yi batun corruption, you said it.
Batun galamsey, state of emergency aka yi. Don Allah kaka divert topic. Mu je wannan, mu yi maza mu tashi mu te kaman suna neman kuɗi ne mana. Oh, state of emergency batun shi aka Batun corruption da zaka kawo shi ne.
Zaka ba. Zaka ba bare maganan shi mana.
Kai batun corruption nan ga yana cikin topic da ka bamu.
A'a, shi he decides that that's how he wants to do it.
Oh.
Allow you.
Ah.
I beg you. Chairman, yi magana. Chairman, chairman, go ahead.
Malam Fari, it's like you allow this guy.
Oh, Farko, farko, Faduo, you people are just accusing me. Yau da na ce, yau na yi kan ban sa baki na cikin maganan ku. Farko ka ce na allow shi. Yanzu shi kuma yana yi magana, chairman, na ji.
Malam Fari, you see, sometimes ba in ka ba mu topics nan.
No.
Ina zuwa, ina zuwa.
No.
Wannan administrator na shine administrator of the stool land.
Yes. Yeah, Office of the Administrator of Stool Lands.
Sai ba the views on this on the galamsey. So on my discussion now, I will deduce abin da shi ya faɗi on what you give it to us.
Yeah, definitely.
And so sai ina magana sai kace kaman ba there's so much corruption on that organization. That you brought the issue about there's so much corruption on that. Take kaman ba what you give us no is what we are going to speak on. And then the party stand on the corruption issue. On the this in galamsey.
No, wannan ma da na yi na, it was just by the by.
Sai shi wanga abin
Shi mu ya ce no, no, shi mu ya ce No, shi mu ya ce shi mu ya ce wai kan introduce wannan.
Da za ka je galamsey shi na ce, ah, go straight to the point. Ka aje batun corruption
Shi yasa ka ga yana cewa Malam Fari a wanga ne shi ya ce kan introduce wannan. I have the akwai abin da ya sa na so introduce wannan.
Ba wannan cikin topic shi na ce, ah, ya aje wannan.
There is a reason why I wanted to
Shi yasa kai ma da zaka ɗauko na ce a'a.
Sawa I was going to say I was going to say that she organ institution da yake head na, there are a lot of issues there that I don't even expect him to put his mouth inside batun galamsey, because two lands, the way they are yanda suke handle wannan office, there's a lot of ni na yaki wurin, so I know what I'm talking about.
Don na san ka
So if the day of maybe we discuss on that, that one is different. Amma yanzu aka shi wannan mutumin da ya faɗi nan, kagan kamar magana da yayi na is very important, saboda shi kace mu discuss on that magana da ya faɗi nan kuma maybe Yes, it's about galamsey.
So it's about galamsey, the declaration of state of emergency.
Sai shi
So he's saying that be the need.
Abin da ya faɗi bai da need.
Ba no, ba shi yana batun bai da need ai.
E bai da need kuma you got the reason why abin da bai da need. Is that not okay? Ya yi batun it will bring some abin ga affect some business movements of the people. Kuma abin da shi yake suggest ne, Malam Fari, abin da shi yake suggest da abin da ka ba mu nan, if really abin da ka ba mu nan is what is here, and you can also go through now, yana suggest kaman ba they should still recruit blue abin ga gas Su je suna ma mutane magana, and they should use law enforcement agencies.
Water guard.
Amma he doesn't support kamar ba a declare state of emergency. Shi ma ya ba da ra'ayin shi. What I'm happy is that kamar on Friday coming, Allah ya kai mu rai lafiya, that will be on the third Being August kenan, President Mahama is going to meet CEOs
Third.
Na
concerning this galamsey issue. And I believe strongly, come on, by the end of the meeting now, we will get headway. Because President Mahama, they engage even the media. But galamsey yayi magana. Ce kamar he want to use all the powers that he has. And the declaration of state of emergency is to be the last resort. Kama ko? And if you listen galamsey, but from even the Minister of Communication, Sam George, giving a lot of credit that muka yi in 8 months more than the 8 years NPP have done. Malam Fari, on your statistics, in Rawlings' time, 40 licenses was issued. Mills Mahama, is it 59? Akufo-Addo 2017 to 2025 is 2,151 licenses has been issued. Take it, write it well. Ka doki abin da maybe ka je ka tambayi manyan ku sun gwada ma abin nan, because you don't, this is the first time you heard of this. Baka taba jin wannan ba in your lifetime. Kuma ba ka so koyo ka ji abin da ake gwada ma kuma. You are a doom. You are a doom. Malam Fari, they issued 2,151 licenses under President Akufo-Addo 2020, 2017 to 2025. Kuma they introduced mining in forest reserves. That's why we are today. And nobody is saying that we have given up for the fight. After meeting CEO soon now, you hear the outcome. Because in ka duba letter being secretary to the president, Dr. Callistus, is saying that a lot of measures are going to take place.
Now,
And all these stakeholders, ko ya kawo ra'ayinsu on board.
Be landing.
Okay, they will bring their being expertise. Ko ya kawo yadda za a yi a magance, because wanga this is something that is going to cost us even in our children, future children, yet on board. Kaza yanzu aka Agric minister was complaining about the food issue, the river bodies and everything. We are losing all our forests. So in all in now, akwai hope, inshallah, and the NDC, what we promise, we want to make sure that we bring galamsey down.
All right, Alhaji Sewa.
To. Batun galamsey, in an ce galamsey, hawa yau brother na kan wanga topic na educating shi more than 2 million times, bai understand. We have galamsey and the small scale mining. Inda galamsey ana ba da licenses, da yau an fito ana kuwawo ana son a break galamsey. Ba batun small scale mining ake yi ba, ana batun galamsey, illegal mining, batun shi ake yi. Amma ka zo ka zamna nan ga da wani penin ka wani mun issue 2000 menene menene. Mun ji in ma wannan ne kan wannan. John Dramani Mahama, then time opposition leader, ya faɗi ma duniya duka, "If I'll be a president, I will appeal the menene menene da yake faɗi."
Appeal, appeal,
Repeal.
I will repeal, I will repeal the license. Ko ba haka ba?
Appeal, appeal, appeal.
Wai faɗi wannan magana?
Appeal court. Oh,
Wai faɗi wannan magana? John Dramani Mahama ya faɗi, ko da mun ba da 2 million, 2 million licenses, shi ya promise gani ya gama ya repeal.
Ya appeal.
Ya repeal. Ka gane ko? Da ya zo me yake yi? Yau ana batun state of emergency. Wai kawo ma batun state of emergency Ghana? It's NDC. NDC suka kawo kamar no, ya kamata then government Akufo-Addo 2 weeks to election ya ɗora state of emergency, ya kawo state of emergency kan abin ga small scale mining, galamsey, small scale mining. Menene small scale mining? Kake magana ina
Let me
No,
correct an impression.
To.
Yes, it is true. Kaman an issue over 2,000, 2,151 licenses during the Akufo-Addo era.
Licenses
But the truth of the matter is, these licenses were issued, those galamseyers, when Akufo-Addo promised to fight against galamsey, he introduced what we call the community mining program, where I can integrate galamseyers into community mining, this community mining scheme.
mining,
So it was out of that community mining scheme aka issue licenses, aka ba these individuals who are engaged in community mining. Shi ya bar abin da ya shoot up to the 2150 something da muka sani. So it is not like this data represented mutane da aka san su suna yin aikin galamsey. These are people that legally aka ba su takarda, ku je ku yi aikin mining. So let us
Yeah, that's very true.
Clarify. And you see, this fight against galamsey, mun gaya ma juna gaskiya, ba yau ya fara ba. It dates back to the days of Mills, to John Mahama, to Akufo-Addo, and now to Mahama. In politicians sun gaya ma kansu gaskiya, a bar yin siyasa da shi, An ya samu kan mafita, but in kullum an yi siyasa da shi, inda muke ga wurin no zam saura. So when we are analyzing the figures, let us do it apolitical and then do it well so that people will understand that ba wai an doki licenses an ba mutane wai je su yi galamsey ba ne, an ba su licenses ne su je su yi mining. And the reason why you see the figure plummeting, ya kai inda ya kai, is because an integrate illegal miners, galamseyers, into community mining scheme. Of course, those things come with licenses. That's why those licenses, those volumes were issued for them. So that's it.
Malam Fari.
Bar bakin ka ya sauka in the next 2 minutes ya so mu tashi.
Abin da ke akwai ne ba. Ina muke zamanin ga ginin ga 50 years back, she nan ga daji ne, ko ba haka ba? Dan shi alal misali akwai zinariya kasan ga, in ba a tone ba, yau da aka yi ginin nan an ya zo a tone. Zinariya kyauta ne da Ubangiji ya ba kasan nan, ya kamata a tone, amma a bi ka'idodi da doka da ya kamata a tone. Small abin na galamsey, illegal mining suna bata muna ruwa da manya-manyan daji da suke ɓanna ciki. She government nan ya ce kamar no, bannan nan da ke tafiya ya kamata a jawo su a kawo kan hanya yadda za a iya a magarce shi. Aka fara issue wannan licenses nan, aka ɗauki aka ba su. Da aka ba su nan, kai dai mu ɗauke shi ma 1 million licenses ne, still kwalliya bai biya kuɗin sabuli ba, because duk da abin ga community mining na da aka introduce, aka ba su licenses na, galamsey nan bai break ba wo, still ana yi. She dan tam John Dramani Mahama ya gwada ma Ghanaians ba, sauran kamar 2 weeks to election, suka ce kamar wo a declare state of emergency.
Ba John Mahama bai ci a
Ina zuwa, ina zuwa.
John Mahama na
Ina zuwa, ina zuwa, Malam Fari.
If you say some people in the NDC argue, but I don't say John Mahama.
Eh, Wanga ya bar mun fahimci ba cikin maganan shi, maganan da yake yi nan garuka yana magana ne behalf of the NDC.
John Mahama.
Wane ne leader of the NDC yau? Wane ne leader?
No, but But Mahama didn't say.
John Dramani Mahama ne. Okudzeto ya faɗi.
Fine.
Sam George ya faɗi.
Fine.
Haruna Iddrisu ya faɗi.
Fine.
Kuma cikin ikon Allah yau su duka ministers ne.
But not John Mahama.
Eh, su duka ministers ne. Under who? Under John Dramani Mahama. Suna taimakon shi yadda zai iya governmentin shi yayi abin ban sha'awa. Shi kuma ya faɗi ma Ghanaians kaman ba in ya zo, licenses nan da Akufo ya bayar saboda galamsey, a bar galamsey nan, ya janye duka. Da ya zo yau wata nawa?
Yana bincike.
Ya binciken me?
A yana bincike ya gano mana.
Wata nawa?
Ai,
Ya gano wani abu? Ya faɗi muna kamar ya zo zai yi bincike ne. Wai in ya zo ya janye wayannan takardun nan, in ya zo ya janye wannan takardun nan, yau wata 9 nan ga zuwa bayan Juma'an ga ya samu wata 10. Me yake zamne yake jira? Me yake jira? Dan shi alkawali ne da ya yi ma Ghanaians kama in ya zo ga abin da zai zo ya yi. Si abin ga CSO sunan da zai meeting na suna cikin wa'anna suka yi kuwa, suka ce no, ya kamata state of emergency na a declare. Ya min daɗi ya ce ya meeting su Friday. Muna jiran Friday mu ji wani magana kuma zai faɗi musu. Yau maganan da muke, ka san polisan da ke mining site nan duka an janye su, sun komo gida. Eh, ɗazu shi na gwada mai wani video, akwai wani video nan ga polisai da individual galamsey site suna cewa kamar ko kun buga bindiga bai tashi don mun ci magunguna.
Wannan video lokacin Akufo-Addo ne, ba current video.
A'a, lokacin babana ne. In ana magana kuma ka bar wannan batun jan ido muke yi ba. Ba wasanni muka zo muka zamna nan Ka bar irin wannan Ka gane ko?
Lokaci ya kai. Lokaci ya kai mu tashi. Da mu tashi kan shirin. Da mu tashi, da mu tashi. Da mu tashi.
Dan shi yau hakan ga John Mahama, me ya kamata John Mahama yayi?
Wai baban shi
Ya kamata ya tsaya tsayin naka. Ni ban ce ubanka ba fa, ni ubana nake faɗi. Kai na ruwanka da Ka gane
Waga serious.
No, wai baban shi.
Muna magana ya kai batun jan ido ba. Ya kai batun jan ido, ka bar sa shakiyanci.
Wani video.
Wai gwada wani video, sai na ce old video ne, ba current video ba ne.
Alright.
Malam Fari, yau ana fama wo a stop galamsey. Polisan da ke wajen ma, polisan da ke wajen ma ana nan ana faɗa da su.
bakin ke so.
Shi aka kuma janye su, wo su zo gida su bar wajen. Ba ku cire polisai wajen ba? Kun cire polisai wajen, ko baka da labarin wannan? Ba su withdraw polisai daga community abin ga inda ake galamsey duka ba. Wanga ku ce mana kuna son ku fight galamsey. Muna jiran Friday, Allah kawo shi lafiya, ya zo ya meet In ya meet, mu ji maganan da ke dai faɗi.
Oh, ya kawo Labari mai
Ko ba haka ba? Mu duka kowa a wannan zai ce bai son a stop galamsey, she mai shi shaidani ne.
Na gode, Allah, thank you.
Ka gane ko? Amma ka ku zamna kuna muna ƙarya.
Thank you.
Ka ku zamna kuna ma kanku cakulkuli, kuna dariya. Don yau hakan ga ya suna Central Region ina suka kulle cikin wajen ruwan sun ga abincin da muke ci. Yau hakan ga ana fitowa da abin ga kayan vegetables da yawa daga karkara na ana kawowa.
Wai yanzu cin Kontomire ya yi yayi risk.
Ana fitowa da shi wajen ana kawowa.
Wai kana
The same wannan water body nan na muke use.
It's okay.
Dan shi muka tashi muna batun galamsey, muna batun galamsey da can ido ne da tashin hankali. An da John Dramani Mahama, galamsey ya zo ya bata ko ina, ya kawo muna fitina cikin kasa. Dan shi da ya ce kamar ya break
Eh, Alhaji Sewa.
Ya tsaya tsayin daka ya break galamsey.
Yayi.
Da media encounter nan da ya meeting da aka tambaye shi batun galamsey, wani magana ya faɗi? Malam Fari, ƙarshen magana na. Ni dai according to ni nawa fahimta, galamsey, John Dramani Mahama ya yi break galamsey 2027 somewhere September. Mark it on the wall. Ni nawa ido da hankalin da Ubangiji ya bani, Kafin ya yi ya tsaya tsayin daka ya ce zai yi yaki she lokacin nan, saboda Ghanaians ya samu hankalin Ghanaians, kamar yadda ya ce munan ya kai siyasa ƙarya kaɗan, gaskiya kaɗan.
Ya ya ending shi.
Malam Fari,
She 2027, oh na ko gobe na repeat.
Oh, ya gaya, Ya gaya.
Ba ka gana lokacin kana Togo ne ko?
Not in that
Lokacin kana Togo ba ka gana.
He said it, but not in.
Lokacin ba ka gana. Dan shi muna magana mun san abin da muke faɗi.
Ghanaian.
Muna respect wanda ke
Ya gaya.
Where did he
John Dramani ya yi wannan magana. In ya ka bar wannan gaddama gaddaman kanna in ana magana, don Allah ka bari.
Ba
Ba bar wannan magana in tafiyar da magana.
Malam Magari, Malam Fari, I take it on a serious offense.
Oh, he said it. He said it.
Where did he say so?
Oh, Samu haƙuri mana. You see, sometimes kaga na ce ya gaya, it means I've seen it.
That is not true.
Oh, he said it.
Prove to me.
He said, time ya kai.
Malam Fari, Malam Fari, Please, ko ne su buka so.
Kaiwa.
I'll allocate my time.
Oh, gobe na gwada na show.
Okay.
Gobe ka duba na show.
That very well.
Dan shi jama'a.
Jama'a said it. And now magana.
John Drama.
The point, see, the problem I have with you is that I'm telling you, but I'm na kara magana kai. Na ce he said it, but not in this context.
They correct the man.
Ah, am I the one to correct him?
Kace bai faɗi ba.
You are saying he didn't say it at all.
Kace bai faɗi ba.
So
Ni na ce John Dramani Mahama ya ce if it comes to politics, ni na magana yake kafin magana na.
Oh, Sama Kuri. Please, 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 allow me, allow me.
Oh, man.
You are saying that he didn't say it at all.
Bai faɗi ba. Yes. Because ban gani ba, ban ji ba.
See, saying that he didn't say it at all na ni ba abin da dan Oh, Alhaji Sewa, please, please, the people are watching us.
Wani maganan da yake ban ji ba. Ko za ka duniya.
Look at the way he's going to
Saying that see, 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 wasu fada.
We are not in the We are not at the Ataye base.
Ji magana, ji, ji, Saying that he didn't say it categorically is wrong.
Because I've never seen, I've never
Because the fact that you've not seen it doesn't mean he didn't say it.
Wannan magana ne ka bar faɗi.
He said it.
Unless I've seen.
But he said it, but not in the, maybe ya gaya shi in a different manner, not in ma'ana da shi yake so ya gaya. And I keep repeating it. Ya gaya shi amma in a different manner. But you are arguing that he didn't say it at all.
Malam Fari.
When it happens like that now, ni ban yan defending ka.
Malam Fari. Malam Fari, I don't need your defense. What I need is that Is the proof.
It's the proof. Okay, don't worry. I masu kallo, gobe na buga ku gani.
That's all.
And I know that masu kallo masu gani.
Ni yanda yake yi ne ma ga video, ga video nan ga saboda abin da yake yi ne.
Let me see.
A ni ban bayarwa, ban bayarwa. Malam Fari, shi wane ne da zai ce shi ya gani tukuna ya yarda?
Bani, Bani.
No, it is not about him.
Kai maganganun da kake faɗi duka wa ya gani?
No, Alhaji Sewa, it is not about him.
Muka zo muna magana ba kuma mu yi magana masu sauraron da suka bata lokaci su ci.
Ba batun shi bane. Eh, shi yasa ya kamaci mu bar shi yasa ya kamaci mu barin kuwa kuwan nan.
Hankalin ka ya tashi ka ce, "Oh, kai ba ka Abin da ka gani duka ne
Shi yasa ya kamaci mu bar kuwa kuwan nan. Na ce ba batun shi bane, ba batun ka bane, batun wanda suke kallo.
It's about the viewers. Yes.
Eh, ni na yi magana. Sai ka ce kamar wo ba gaskiya bane.
Right now, Oh, Alhaji Sewa, na right now ni magana da na gayan, I don't have the video right now, but I have it. I have it. It's on my machine.
You go. You go to archives.
Oh, I'll go and bring it. It's on my machine. I didn't know that this one would come out.
Za ka je ka kare.
I have it.
Kaji wo za ka je ka kare.
It's on my machine.
No, na ce yana cikin
Idan kuma
No, wai dai je dan je cikin archives.
archives. Ba sa ka su go.
Ban sani ba.
Bye bye.
Ba rubuta min magana in faɗi.
Malam Bari wa kasi.
Ba rubuta min magana in faɗi.
It's just here.
Da hankali na da Ubangiji ya bani nake magana.
It's just here.